An yi shari'o'i wanda jam'iyyar NNPP suka samu nasarori tun daga kan 'yan majalisu zuwa wasu sanatoci. Suka yi ta murna, ba su yi ƙorafi ba, ba su ce komi a kai ba, suka yi shiru. So in kai shiru ko shari'a ko ba menene, alamun ka gamsu kenan, don in baka gamsu ba za ka yi ƙorafi, ba za ka yi shiru ba. So amma suka yi shiru, to kaga kenan sun gamsu da shari'a, sun tabbatar cewa shari'a na iya bakin ƙoƙarinta akan doron adalci da gaskiya. So yanzu kuma nasara ta tunkaro Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma sun tashi ana ta ƙorafi, wasu suna zanga-zanga, wasu suna kaza, wasu su nan, wasu su can, wasu su tafi wannan gari, wasu a ce duk ba daidai ba ne irin wannan.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko dai suna na Nura Yakubu, a sunan mahaifina kenan, amma an fi sani na da Nura Mado, kuma jarumi mai kuma shiryawa a masana'antar fina-finai ta Kannywood. So an haife ni a unguwar Sharaɗa da ke cikin birnin Kano, wato Kano Municipal. Na yi primary school a Sharaɗa, sannan kuma daga nan na tafi Gwale Secondary School a Government Arabic Teachers College Gwale. Daga nan kuma na samu na ɗanyi a Aminu Kano College of Islamic Legal Studies. Na yi a ina jin karatun shekara ɗaya a wurin. Daga nan kuma sai na tsunduma a cikin harkoki na harkar shirya fina-finai, wato Kannywood.
Kamar waɗanne fina-finai ne ka shirya?
To, da farko dai na fara da fitowa a fina-finai irin su Shiriya, Mahaƙurci, wanda an yi su tun a 2000, 2001. Daga baya kuma bayan nan wajejen 2007 ni ma na fara yin nawa. Na shirya Baka, na shirya Bege, na shirya Mamaki, na shirya Fahadi.
To har yanzu kuma ana ci gaba da dama a masana'antar?
To alhamdulillah, har yanzu muna yi. Duk da dai yanzu bana shiryawa, amma kuma ina fitowa a cikin fina-finai yanzu.
Kamar waɗanne fina-finai ne a yanzu haka kake ci gaba da fitowa a ciki?
To yanzu dai kamar yanzu akwai fina-finai da dama da nake ɗan fitowa. Akwai irin su a Daɗin Kowa, Labari Na, so far dai su ne yanzu. Akwai fim ma da muka yi na wato Kannywood TV Dr. Sarari, wato Kakanda, wanda international film ne ma wannan.
Kamar a cikin fina-finai da ka fito, wanne ne za ka iya gwada masu kallo don su tuno da cewa a cikin ɗaya daga cikin waɗannan manyan fina-finai da ka lissafo?
To, bari in gwada maka na Labari Na. To kai ɗin baba da kake cewa wai ni yaushe zan yi hankali, kai ɗin ba sai da ka shekara 60 kai hankali ba, ni ma ka jira mana, na shekara 60 ai zan yi hankali. Ha, gaggawan me kake yi?
To, an san ka kuma a fage na siyasa, musamman tsakar gidan jam'iyyar APC a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Ga halin da ake ciki a siyasar Kano, wani tsokaci kake da shi?
To alhamdulillah, a tsokacin da nake da shi shine a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, kuma masoyi ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, masoyi kuma ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC jagora gaba ɗaya. Ina kira ga 'yan uwanmu 'yan jam'iyyar NNPP, abokan hamayyarmu ko in ce abokan adawarmu ta siyasa. Duk da yake cewa hamayya a siyasance take, ba wai a zahiri a mu'amalance ba. Ya kamata duk abin da za a yi wa juna adalci, kuma duk abin da za a yi a daina zage-zage, a daina cin mutunci, a zauna lafiya da juna. Dukkanmu musulmai ne, kuma al'adunmu ɗaya, addininmu ɗaya, kuma garinmu ɗaya, duka jihar Kano muke. So ina ganin ya kamata a yi wa juna adalci. Lokacin da aka fara cases ɗin a kotu, an yi tribunal, an yi a appeal court. A wannan lokacin an yi shari'o'i wanda jam'iyyar NNPP suka samu nasarori tun daga kan 'yan majalisu zuwa wasu sanatoci. Suka yi ta murna, ba su yi ƙorafi ba, ba su ce komi a kai ba, suka yi shiru. So in kai shiru ko shari'a ko ba menene, alamun ka gamsu kenan, don in baka gamsu ba za ka yi ƙorafi, ba za ka yi shiru ba. So amma suka yi shiru, to kaga kenan sun gamsu da shari'a, sun tabbatar cewa shari'a na iya bakin ƙoƙarinta akan doron adalci da gaskiya. So yanzu kuma nasara ta tunkaro Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma sun tashi ana ta ƙorafi, wasu suna zanga-zanga, wasu suna kaza, wasu su nan, wasu su can, wasu su tafi wannan gari, wasu a ce duk ba daidai ba ne irin wannan. Lokacin da Kuka ga ana kuka nuna cewa kotu na adalci, to bai kamata kuma yanzu kun ga wani abu kuma bayan kun sa a ranku cewa kotu na adalci, kuma yanzu ku nuna cewa a'a, ai ku ba ku yarda ko har ku dinga ikirarin cewa ko ba za a yi muku adalci ba. Ya kamata ku saurara ku ga abin da Allah zai yi, mu ga abin da Allah zai gaba ɗaya. Wannan shine magana. Amma muna fata in Allah ya so ya yarda, a nasara dai tamu ci jam'iyyar APC, kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai nasara da izinin Allah.
Baka ganin zargi suke cewa Wai kuna so ku yi amfani da ƙarfin jam'iyyar ku a sama ku murɗe musu nasarar da suka samu?
domin yana da kyakkyawan mu'amala. Babu maganan za a yi amfani da ƙarfin mulki ko ana da wata dama a sama. Duk abin da kaga ya faru, Allah ne ya tsara shi. Dan yau ko misali ko ɓarawo ne zai haura gida ya sata, sai Allah ya bashi sa'a. Idan Allah bai bashi sa'a ba, ba zai nasara ba. So bare kuma wannan da yake abu ne wanda abu ne gaskiya ce ta bayyana ta yi halinta. Lokacin da aka sanar aka ce jam'iyyar NNPP ta yi nasara, mun yi murna, ba mu ji daɗi ba, mun kuma yi musu fatan alheri. Daga baya kuma Allah ya kawo wannan al'amari cewa da aka yi bincike aka gano cewa akwai kurakurai. So don haka ba wani maganan cewa wai za a yi ƙarfa-ƙarfa ne ko kuma wani abu ne, a'a, magana ce a bayyane take, kuma babu wani abu illa ikon Allah. Allah ne ya ƙadarta wannan abun. Don mutum bai isa wani abu ba sai da ikon Allah da amincin Allah.
Ana cewa ita jam'iyyar ku ta APC da ke mulki a baya, masana'antar ku bata amfana da komai ba a fagen.
To, gaskiya wannan tambayar da kai ni ba zan iya ce maka komai a kai ba, amma dai daidai gwargwado idan an ce ba zai yiwu ka ce gaba ɗaya bata amfana da komai ba. An amfana daidai gwargwado, amma kuma shi ko da yaushe ci gaba yana zuwa ne daki-daki. Muna fata wannan gwamnati ta mai girma Bola Ahmed Tinubu a jagaba, insha Allahu za ta kawo duk wani ci gaba da ake tunani da tare da mataimakinsa Kashim Shettima masoyin Arewa. Muna sa ran Allah yadda za su kawo gyara, za kuma su kawo duk ci gaban da ake buƙata a Kannywood da Najeriya baki ɗaya.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe shine a jama'ar jihar Kano da ma waɗanda ba 'yan jihar Kano ba, a ci gaba da yi wa juna fatan alheri. A ci gaba da yi wa jihar Kano da Najeriya da duka duniya baki ɗaya fatan alheri da addu'a. Sannan kuma wannan al'amari muna sauraro ko kuma in ce muna dakon hukuncin kotun ƙoli. Mutane a zauna lafiya. Ya hukuncin nan idan an yanke Allah ya ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara, ba fa wai ƙarshen siyasar mutum ba ne, ba kuma wai a'a shi kenan ƙarshen rayuwar mutum ba ne. Duk abin da Allah ya ƙaddara shi ne zai faru. Don haka a yi haƙuri, a yi haƙuri, a zauna lafiya, mu zauna lafiya, dukkanmu 'yan uwan juna ne, dukkanmu. Yau za ka ga wannan ɗan uwan wancan ne, wancan yana auren ɗan uwan wancan, wannan yana auren ɗan uwan wancan. So saboda haka a zauna lafiya dan Allah dan Annabi, ƙasar mu ce, jihar mu ce, jihar Kano. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna Allah ya riƙo da hannayensa, Allah ya kawo mana shi cikin aminci, Allah ya sa ya farfaɗo da kasuwanci a jihar Kano, ya farfaɗo da ilimi, ya farfaɗo da harkar lafiya, hanyoyi da duk abubuwan da aka rasa a jihar Kano. Allah ya taimaki Bola Ahmed Tinubu, Allah ya sa ya farfaɗo da dukkan abubuwa na ci gaba a Najeriya baki ɗaya.